Wanda yau ya daidai da Asabar 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1436 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, wanda i daidai da 4 ga watan 7, wato watan Julai, shekara ta 2015. Kamar yadda aka sanar a wancan satin kuma lokuta da suka ci gaba, yau ma da yardar Allah subhanahu wata'ala malamin mu Sheikh Malam Umar Sani Fage shi zai dora mana akan maudu'in da aka faro ana gabatarwa, wato Dibbin Nabawi, hanyoyi na kiwon lafiya na Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda da za mu iya tunawa, tun daga farkon wannan lakca malam yana ɗorawa ne a kowace gaba, haka ana ɗora, ana tafiya, ana tafiya, ya mana bayani daki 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 akan abubuwa ko magunguna ko hanyoyi na magani ko na kariya wanda Annabi alaihi salatu wasallam yake, wanda in za ku iya tuna malam mana magana abubuwa da yawa na magani wanda ya shafi kamar zuma, a ƙaho, labas wato yin wuta, da jini, da ciwon kai, da ido, yadda ake da san ido, da maganin ciwon zuciya, da ciwon ido, da tuffa, da kuma aswaki. So muna fata ɗalibai na ilimi za su rinka saurara, kuma duk abin da aka yi magana a rinka nazari akan duk abin da malam ya faɗa. Kamar a tuffa da na ji malam ya bayani, sai na fahimci dai kana ban san tuffa haka, komai na tuffa kun ga magani, da ɓawon da cikin da ɗan. Saboda haka da fatan Allah ya sa mu fahimci abin da malam yake mana, kuma za mu rinka ɗaukan abu muna nazari kuma muna daɗa bincike a kansu. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara wa malam tsawon kwana. Allah ya gafarta malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa haulana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana, fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau ma da taimakon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala za mu ɗora ne akan magana da muke yi akan shiryar wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa da duniya akan kula da lafiya da kuma kiyaye ta. Kamar yadda na faɗa, idan aka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi kaza ko ya aiwatar da kaza, abinda ake nufi da wannan a gurin mu musulmi shine mun samu hujja a gurin Ubangiji na cewa yin wannan abun halak ne. Sannan kuma mun samu hujja wacce za mu ɗauki wannan abun mu je mu ta nazari a kansa, mu ta nannago shi, mu ta fitar da abubuwa albarkatai a cikinsa wanda ba su da iyaka. Wannan shine manufar yin wannan. Idan an faɗi Annabi alaihi salam amfani da kaza, ba ana nufin kowa ya tsaye da abun a iya wannan ba. A'a, wannan abun haske ne ake ba al'ummar musulmi kuma da duniya. Misalin wanda muka yi ta magana akan magunguna zalla wanda aka sani magani zalla, kamar zuma magani ce zalla, kamar tufa magani ne zalla, ba a ce ka ambaci sunan Allah a wajen haɗa shi ba, sai dai kawai in za ka sha a ka'idar musulunci ka bismillah. To kaga wannan an nuna mana duk magunguna wanda ake ba mutum a asibiti na ƙwaya a ce ya haɗiya, ko kapsul a ce ya haɗiya, ko ruwan magani a ce ya sha, ko wanda zai ɗiga, ko wanda za a zuba a wani ciwo ya wanke shi, ko a tsaida zubar jini, to wannan an samu hujja, magani ne zalla, Annabi alaihi salam ya bai haɗa shi da komai na sunan Allah ba. To wannan duk wani likitanci na duniya ya samu hujja daga wannan. To sannan Annabi alaihi salatu wassalamu kuma ya haɗa Magunguna zalla tare da kuma sunan Allah. Wannan kuma duk wanda ya ce karanta kaza ka haɗa shi da kaza, shi ma bai laifi ba, domin wannan abin in dai na halak ne ba haramun ba ne, to ya samu hujja daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan akwai addu'a zunzurutu ita kaɗai zalla ba tare da an haɗa ta da komai ba, ita ma Annabi alaihi salam ya yi ta. Saboda haka abu iri uku ya koya mana alaihi salatu wassalam: yin amfani da magani zallarsa, da yin amfani da magani tare da sunan Allah a haɗe, da kuma yin magani da sunan Allah zallarsa ba tare da haɗa shi da wani magani na fili da ake iya gani ba. To duk wanda mutum ya yi a cikin wa'annan ukun yana da hujja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya samo shi daga tushe wanda yake magana da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce da mu: man yadi'ir rasula faqad ada Allah, wanda da ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bi ka bi shi ido rufe, kar ka yi dar, kar ka yi shayi, duk abin da ya zo da shi babu kuskure. Shi yasa Allah ya ce: Yasin wal qur'anil hakimi innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Allah ya rantse annabi sai akan daidai yake. Saboda ka da abin da ya zo da gurin sa kawai ka karɓe shi kai tsaye. Abin da ake buƙata da ya ka fahimta, ka tabbatar daga gurinsa izo alaihi salam, sannan kuma ka tabbatar ka fahimci saƙon, za ka iya aiwatar da shi yadda ake so, ba a fahimci abin bai bai ba ko a riginginci. Saboda akwai buƙatar ilimi da nutsuwa a lokacin da ake karanta abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. Yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala zan yi magana akan abu guda ɗaya tak wanda magani ne zalla. To sannan kuma sai mu tsallaka mai magana akan magani da aka haɗa shi da sunan Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma mu tsallaka inda aka yi magani da sunan Allah zalla ba tare da an haɗa shi da komai ba. To abu na farko da zan fara magana a kai shine kwai wanda muka sani na tsuntsaye. Al'imamul Baihaqi a cikin Shu'abul Imani ya ambaci wani hadisi yana magana cewa wani annabi daga cikin annabawa alaihi salatu wassalamu ya wa Allah kuka na rauni da isa a jikinsa, sai ya umarce shi da cin kwai. To wannan shine inda aka samu. To shi kwai iri biyu ne, akwai farin, akwai kuma kwanduwa. Ita ce mai wannan ruwan ɗorawa ɗin, mai wannan rawayar a ciki. Don haka suka ce kwai ana amfani da shi a wajen magani, amma sabo ya fi tsoho. Wanda aka saka shi yau ko jiya ya fi wanda ya kwana 7 magani a jikin ɗan adam. An fi buƙatar sabo. Sannan kuma akwai ɗin na tsuntsayen gabaki ɗaya, su malamai sun ce ƙwan kaza ya fi sauran ƙwaiƙwaye duka amfani. Amma fa in aka ce kaza, abin da ake nufi wato akwai ta zamani, amma abin da ake nufi kazan mu ta gargajiya irin ta Laraba suke kiranta wato kazar gida. Kazar gida wato tana cikin dawajinu, ba dabbobin da suke tsalle su tashi sama ba, ba tsuntsayen da suke tashi sama ba, wato addajajil ahali, kaza ta gida. To wannan tafi kowanne kyan kwai da kuma magani. To daga cikin abin da suke cewa, masana sun ce shi kwai wannan kwandowar ta cikin Harun raɗibun, wato akwai zafi a jikinta, sannan kuma akwai ɗaita, kuma yana samar da jini ingantacce, tataccen jini wanda ya dace da jikin ɗan adam. Sannan kuma yana maganin raɗaɗi a jikin ɗan adam, in ana cinsa don guri yana ciwo yana raɗaɗi yakan yi sauƙi. Sannan yana maganin shaƙewar maƙogwaro, maƙogwaro ya dinga ciwo yana zafi, ko mutum ya dinga saurin ƙwarewa, to in yana cin wannan ƙwandowar ƙwai to zai samu sauƙin wannan.
Sannan wannan ƙwanduwar ƙwan in ana cinta tana maganin tari wanda yake irin na mura, ba sullu ba, irin na TB ba shi ba. Sannan ana samun gyambo a huhun ɗan adam. To idan huhu ya kamu da rashin lafiya, shi ma ƙwanduwar ƙwai in ana ci tana maganin wannan gyambon na huhu. Sannan ana samun ciwo a ƙoda, shi ma wannan ƙwanduwa tana maganin ciwon ƙoda. Sannan mafitsara ita ma tana samun matsala, ita ma wannan ƙwanduwar magani ce. Amma ina so mu fahimta, wanda bai kai shekara 40 ba ko 40 abin da ya kasa shi zai amfani da wannan. Amma idan mutum ya haura 40 ya sama, to ba a san kar ya ce zai ci kwai sai da inda zai izinin likita. In likita ne ya tsara masa ya ce ya ci, to sai ya ci, ko kuma ya ware masa irin kwan da zai ci sai ya ci. Amma in bai kai 40 ba, wannan kwai baya illa tare da shi. Amma in ya wuce haka, kwai yakan cutatar ga ɗan adam, yana samar da cholesterol a jikinsa, ɗan adam yana samu waɗansu abubuwa. To saboda haka ina fatan a lura da wannan. Idan mutumin da ya kai 40 ko ya haura, to kar ya yadda ya ci kwai sai da izinin likita da umarninsa da kuma tsari irin na likita. In ya ga cewa ya cancanta ya ci, sai ya ci. In bai cancanta ba, ya ce masa kar ya ci, to sai ya bari. Sannan sai farin, wannan farin na kwai, ruwan in an fasa za a ga akwai kwanduwa, akwai kuma fari. To shi wannan yana amfani a ciwon ido mai kumburi. Idan idon mutum ya kunkumbura, ya luhu-luhu, yana ta zafi, mutum ba iya bacci, to shi ake ɗigawa a mazaunin magani. Yanzu nan kumburin zai saɓe, sannan kuma wannan zafin zai sace, zai huce, sai mutum ya samu sauƙi. To yana amfani a wannan. Sannan ana amfani da shi a lokacin ƙuna. Idan ruwan zafi ya kwaro wa mutum, ko kuma ya taka wuta, ko kuma garoshi ya zubo masa, ko kuma bakin wuta ila shi mutum a wannan gurin, kafin a haɗa komai, to a taimakon farko ana iya fasa kwai a samu farin, amma kar a bari ya haɗu da kwandowar, so da ita akwai ɗabi'ar zafi tare da ita. Iya farin kawai za a samu a lallaba masa a gurin, a lallaba. To Allah da ta tashi ta zama illa ba zai yi ba, har a iya zuwa gurin likita kuma a yi mutum magani. Amma wannan tashin farkon aka saka yakan dakatar da cutatar wadda za ta yi haƙi zuwa kuma a yi maganin da ya kamata a yi na wuta ɗin. Haka kuma idan wani guri yana ciwo ko ya kumbura, mutum yana shiga rana, zafin rana yana taɓa gurin, ciwon yana ƙara zama illa, to shi ma akan samu farin ƙwai ɗin sai a lallaba a gurin, a shafe gurin. To ko rana ta bugi gurin, ba za ta yi gurin tasiri cutar ta ƙaru ba. To wannan shine abin da zan ce dangane da magani zalla. To za mu tsallaka mai magana akan magani a haɗe da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. To maganin da Annabi alaihi ya haɗa biyu, da magani da kuma wani abu na sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki akwai maganin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi na alƙurhu wal jurhu, rauni da kuma kamar gyambo. In an samu ciwo a jikin mutum ko rauni da sabo, to Annabi alaihi salam ya yi magani wanda ya haɗa shi da sunan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma turbaya ta ƙasa, wannan turbayar da muke gani. Annabi alaihi ya je wani guri a nan Madina. Da ya je wannan guri a Madina, sai tadda waɗansu duk sun kamu da cututtuka na ƙuraje, duk sun fito. To sai Annabi alaihi salam ya daga ɗan yatsansa, wannan sababa munoni, sai ya sa a harshe haka, ya dangwali yawunsa mai albarka mai alfarma, sai ya taɓa ƙasa da shi, sai ce: "Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'adina yushfa saqimuna bi izni rabbina." Wannan kalmar da Annabi alaihi sai faɗa kina: "Bismillahi turbati ardina biriqati ba'adina Yushfa saqimuna bi izni rabbina, wato da sunan Ubangiji turbayar ƙasanmu da yawon bakin wani sashe namu ana magani na waraka na cutar marasa lafiyarmu, amma da izinin Ubangijinmu. To da iya wannan annabi sama da ya sai kuma ɗora hannun akan turbaya, da ya ɗora a hannun turbaya kuma sai ya ɗauka sai ya shafa a jikin mutumin da ba shi da lafiya, sai aga ya warke. To aka ce ana iya yin haka in aka samu turbaya mai kyau wacce babu datti, mutum yana yi. Abinda ake so farko koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Na biyu akwai albarka yawon bakin mutane masu albarka, sannan akwai sunan Ubangiji subhanahu wataala, akwai kuma miƙa wa Allah, sannan ita kanta ƙasar akwai wani sinadari na magani a jikinta ita kanta ƙasa ɗin. Saboda haka in an samu wannan akan yi. To Annabi alaihi ya haɗa ƙasa turbaya tare da kuma sunan Allah subhanahu wataala da kuma yawon bakin sa mai albarka alaihi salatu wassalam. To a nan gurin malamai sun kasu kashi biyu. Waɗansu sun ce ƙasar kowane gari za ka iya yi da ita, waɗansu kuma sun ce sai ƙasar Madina kawai, domin Annabi alaihi a Madinan ya yi, shi ne mafi tsarkin muhalli a duniya, domin a nan jikin Annabi alaihi salatu wassalam yake har yau har gobe kuma ran da za ta tashi alkiyama. To a garin yayi wannan abin sai suka ce sai ƙasar Madina. To shi sa yanzu a Madinan akwai nahiyar da suke kiran gurin Turbatul Shifa, wato inda Annabi alaihi salam ya je wannan din suna ɗaukan ta ƙasar waraka. Har yanzu gurin yana nan, illa hukuma ba ta bari a ɗauka a ɗiba. Bare da muka je, wani bawan Allah yake gaya mana da muka je gurin, ya ce wannan Turbatu Shifa ce, za a ganta fara-fara kamar katsi. Ya ce akwai wani mutum irin manya ne na duniya ya isa, ya je duk ƙasashen Turai babu inda bai je ba na maganin wani ciwon ciki, an yi an yi an rasa. Da aka gaya masa wannan gurin a nan Annabi alaihi ya wannan addu'ar, sai ce a ɗebo masa. Da aka ɗebo ya jiƙa ya sha sai ya warke. Ya ce yanzu duk lokacin da ka je gidansa akwai buhu guda a gidansa baya rabuwa da ita. To akwai gurin yana nan yanzu, in sun ce sai iya ta wannan gurin ita ce za ta, in suka ce a ba iya ta gurin da Annabi alaihi salam ya wannan addu'ar ba, duk faɗin Madina tana yi. Wanda suke riƙe da ita irin wannan ta waccan nahiyar, ko wace ce take naƙuda ta yi tsauri, in suka jiƙa mata wannan turbatar shifa ɗin ta gurin da Annabi alaihi salam ya wannan addu'ar, to ko za ta yawo cikin sauƙi. Abubuwa iri irin sun faru suka amfani da ita akan warware. To waɗansu sun ce kowace ƙasa ma kana iya sa ɗan yatsanka sababa ka bugi ƙasa ka kuma yi wannan addu'ar bismillahi turbata ardina bi riqati ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina. To in kai shafa mutum da albarkar sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala, to mutum zai samu sauƙi. To wannan ɗaya kenan daga cikin misali na amfani da wani sinadari tare da sunan Allah subhanahu wata'ala. To sai abinda Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora mu a kai dangane da harbin kunama, shi ma Musnad na Ibn Abi Shaiba ya ambaci hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi sujada. Ina yin sujada kawai sai kunama ta saɗaɗo sai ta harbi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗan yatsa. Annabi da ya idar da sallah sai ya ce la'anallahu al-aqraba ma tad'u nabiyyan wala ghayruhu. Annabi da idar da sallah ya faɗi wannan kalmar la'anallahu al-aqraba. In za ka yi masa fassara ta kalma da kalma sai ka ce Allah ya la'anci kunama, ita ba ta barin annabi wala waninsa, duk halittar da ka sani tana kewayewa Annabi alaihi salam, wanda muguwar halittar nan kunama, ita ba ruwanta da Annabi alaihi salam sai ta harbe shi, kuma ta harbe shi din sallallahu alaihi wasallam. To amma A ƙa'ida ta ilimi da harshen Larabci akwai kalmomi da ake amfani da su, amma abin da ake nufi kishiyarsu. Idan aka faɗe su ba ana nufin wannan kalmar kai tsaye ita ake nufi ba, a'a kishiyarta ake nufi, ko kuma mamaki kawai ake nufi da ita. Laraba suna amfani da wannan. Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da Mu'azu ya radiyallahu anhu ya ce dullani ala amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni anin nari, nuna man aikin da in ne zai shiga da ni aljanna ya kuma nesanta ni daga wuta. Sai annabi alaihi salam ya ce ka tambayi babban abu, amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauwaƙawa. Sai ce ka bauta wa Allah shi kadai, kada ka haɗa bautarsa da wani abu. Ya dinga lissafa masa, ya dinga lissafa masa, duk da ya gama sai kuma ya zo ya ce kuffa alaika haza, ba zan gaya maka abin da duk alherin da na lissafa maka ya dogara a wuyansu ba. Idan wannan abun bai tsaya ba to babu wani alheri da zai tsaya. Sai annabi alaihi salam ya ɗauko hannunsa mai albarka alaihi salam, sai ya riƙe harshensa mai albarka ya ce da shi kuffa alaika haza, ka iya da wannan, ka kare shi. To sai Mu'azu ya ce ya Rasulallahi inna lamu'akhazuna bima natakallamu bihi, mu yanzu a kama mu da abin da muke furci da shi. To a nan annabi alaihi salatu wassalam sai ce sakilatka ummuka. Wannan kalma a wurin wanda ya san larabci ba ta nufin suka, wato mamaki kenan. Ya ce Mu'azu ka ban mamaki, wato a matsayinsa na wanda ya zauna da annabi alaihi salamu kuma ya wannan tambayar shine sakilatka ummuka. Balarabe yana cewa la abalaka, ba yana cewa baka da mahaifi ba ko la abalaki, a'a mamaki yake a wannan. To aka ce qatalahu Allah, shi ma ana nufin mamaki, kai ana mamakin wani. To a nan annabi alaihi salam ya ce kunama a bar mamaki, shine ma'anar la'anallahu al-aqraba, kunama a bar mamaki, ita bata bar annabi ba ta bar waninsa ba, wato ma'ana ita kowa haɗawa take. Amma duk halitta annabi sai ce daga wannan ƙasar har zuwa ta hatar sara, abin da ya tafi har zuwa al'arshi, babu wanda bai san annabtarsa ba alaihi salam. Amma kunama duk da wannan tana da sharri, sai ta sara, sai ta harbe shi alaihi salam. To da aka yi wannan sai ya ce a kawo masa ruwa a ƙwarya, aka kawo masa ruwa a ƙwarya sai aka zuba gishiri. Da aka zuba gishiri a ciki, ga ruwa ga gishiri, to kaga ruwa sinadari ne, gishiri ma sinadari ne. To sai annabi alaihi salam ya tsoma ɗan yatsan a ciki, sai dinga karanta kul huwallahu ahad har zuwa ƙarshe. In ya gama ta sai kuma ya karanta falaki, sai karanta nasi, yana maimaita shi kenan sai ta faɗi, shi kenan ba zafin. To daga nan aka samu wannan shan kunama ta yi harbi, ana samun ruwa a zuba masa gishiri. Amma da za a samu gishirin gaske to shi ake so, ba gishiri masunu'i ba wanda yake dan adam ne yi wa yansu aikace aikace a ciki. Duk da dai in babu wancan ana amfani da shi. Gishirin gaske shine gishirin balma. Wannan gishirin balma gishiri ne natural wanda a ƙasa aka tono shi, shi ake kira gishiri, da shi ake magunguna. In dai wata cuta ce aka ce a sa gishiri to shi ake so a sa, sai dai in babu shi to ana iya sa wannan na kwali ko kuma na leda ko na buhu, ana iya amfani da shi. To annabi alaihi salam ya saka wannan kuma ya dinga karanta qul huwallahu tare da falaki da nasi, yana maimaita su har kunama wato karin ya faɗi ya warke alaihi salatu wassalam. To wannan shi ma hujja ce da dalili akan cewa ana iya haɗa wani sinadari na magani tare da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. To sai malamai suka ce wannan gishiri da annabi alaihi salatu wassalam ya sa a zuba a ruwan, shi gishiri a ainihin ɗabi'arsa yana maganin dafi. Duk dafi irin na kunama, na maciji da makamantansu, irin na su cin naka ya harbi mutum ko ya ciji mutum, ko zarna ko ya harbi mutum, ko rana ta harbi mutum, ko zuma ta harbi mutum, to duk waɗannan gishiri yana da tasiri wajen kashe dafinsu. To don haka annabi sai zuba gishiri.
To sai kuma aka ɗauko qul huwallahu, ita kuma tana ɗauke da abubuwa a cikinta guda uku. Na ɗaya, samadiyya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, don ka ce Allahu samadu shine wanda duk halitta shi take buƙata kuma gurinsa take zuwa. Duk bukatun kowace irin halitta gurinsa ake juyarwa. Wannan halittar mutum ne, aljanne, tsuntsu ne, dabba ne, menene, gurin Allah yake miyar da bukatarsa, shine as-samadu. To wannan yana nuna kamala ta Allah Ubangiji subhanahu ta'ala, babu na ƙasa tare da Allah, kayi wa Allah kirari. Sannan da kace ahadu, ka nuna ba shi da kishiya, ka nuna kaɗaitakarsa shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Sannan da kace lam yalid wa lam yulad, ka nuna ba shi da tushe, ba shi da reshe subhanahu wa ta'ala, ba shi da kuma kini, ba shi kuma da tamka. To wannan kirarin da aka yi wa Allah guda uku ba ƙaramin amfani ne da shi ba a cikin maganin cututtukan jiki da kuma cututtukan zuciya. Sannan falaki ita kuma an nemi tsari min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da Allah ya halitta kowane iri ne. Sannan an nemi tsari daga sharrin dare in ya duhunta, in ya duhu halittu da dama masu illa, matsafa ne, masu kambun baka ne, dabbobi ne masu cuta, masu jan ciki ne irin su maciji, masu gara ne irin su kunama, duk lokacin suke wawaci. To dole suka haɗu da shi za su cuce shi. To a cikinta akwai neman tsari daga wannan. Sannan min sharrin nafasati fil uqad, da kuma sharrin masu tsafi, masu surkulle, yanzu su ɗaure mutum, su ƙulla wani abu su ƙudure shi, arziki ya tafi, komai nasa ya kare, rashin lafiya ta tafi, namiji ya rasa ƙarfinsa na lafiyar ɗa namiji, mace ta rasa matsayinta na ya mace, komai ikare ya lalace. To an nemi tsari daga irin wa'annan. Sannan wa min sharri hasidin idza hasada, da kuma mai hasada wacce ta zuciya, hasada ce sosai wadda baya son ka da alheri, da kuma hasada wacce take a jikin ɗan adam, wacce take harshensa ko idansa, da ya kalli abu bala'i zai faɗa wannan abin irgurguza shi. Yanzu na lafiyayyen mutum ya tafi kabari, yanzu na raƙumi sarkace ce amale, yanzu na ya ji shi a tukunya. To masu irin wannan falaki ta nemi tsari a gurin Allah daga wannan. Sannan suratul nasi ita kuma shayaɗinul insi wal jinni ta nemi tsari a gurin Allah daga su. An yi ta kamun kafa da Allah, kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Sannan wannan kuma ta nemi tsari daga sharril waswasil khannas, tace qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas. Sannan aka nemi tsari da abu guda ɗaya, shine sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nasi. Yace saboda haka wayannan surori guda uku da Annabi alaihi ya faɗa, babu wani abu a duniya da in aka karanta da ikhlasi ba za su share shi shi maganin sa ba, ko menene shi, domin sunan Ubangiji ne subhanahu wataala masu ƙarfi da kuma tsari. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce tunda wayannan surori guda biyu suka sauka, ba wani mai neman tsari da ya samu tsari fiye da waɗannan surori guda biyu. Ana yin su domin a samu kariya daga dukkan musifar da bata faru ba, kuma ana yin su idan musifar ta faru a roƙi Allah a karanta mutum shikenan sai abin ya fita ya rabu da shi. To wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da abin da ya shafi wato harbin kunama da Annabi alaihi salam ya haɗa gishiri da ruwa da kuma sunan Allah subhanahu wataala, shine qul huwallahu ahad, suratul ikhlas da al-mu'awwizatani. To sai tsallaka kuma inda aka yi magana ta magani, wato sunan Allah zalla ba tare da an haɗa shi da komai ba. Shi kuma an samu al'imamu Tirmidhi a cikin jami'i nasa ya rawaito hadisi daga Buraida radiyallahu anhu cewa Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu ya kai wa Annabi alaihi salam ƙara, ya kai masa kuka Cewa in dare ya kwanta ba ya iya bacci, shine arak, cuta ce arak, har kasa bacci da daddare. Kowa yana bacci sai mutum ya ta juyi a shimfiɗa har asuba ta yi, sai dai ɗan abin da ba a rasa bacci zai ɗan fauce shi kaɗan. To Khalid ya gamu da wannan larura, sai je ga Annabi alaihi salam ya ce, ya Rasulullahi, ma anamu laila min al-araqi, ba na iya bacci saboda wannan cutar ta rashin bacci. Sai Annabi alaihi salam ya ce, to bari in gaya maka abin da za ka yi. Idza awaita ila firashika faqul, in ka je ka haushin faɗarka, ka yi alola, ka haushin faɗa, ka kwanta, ka ce, Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azallat wa rabbal ardina wa ma aqallat wa rabbash shayadini wa ma adallat kun li jaran min sharri khalqika kullihim jami'an an yafruda alayya ahadun minhum aw yabgha alayya azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha gairuka. Annabi sai ce wannan zaka dinga da Khalid ya je shi kenan, sai rashin bacci ya tafi, sai samu yake yin bacci. To wannan ya jage za ila mul qiyamati, duk wanda ya samu larura irin wannan, in yayi alolai kwanta a shimfiɗa, wannan zai karanta: Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azallat wa rabbal ardina wa ma aqallat wa rabbash shayadini wa ma adallat kun li jaran min sharri khalqika kullihim jami'an an yafruda alayya ahadun minhum aw yabga alayya azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha gairuka. Yace ka ce, Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azallat wa rabbal ardina wa ma aqallat wa rabbash shayadini wa ma adallat kun li jaran min sharri khalqika kullihim jami'an an yafruda alayya ahadun minhum aw yabgha alayya azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha gairuka. Wannan ita ake yi in an kasa bacci da daddare. In mutum yana yin, Allah yadda sai Allah ya warware masa wannan matsalar ta shaye-shayen magungunan da zai zame masa, kuma in bai sha ba ba zai iya baccin ba, daga nan ko maganin ya juye zame masa dafi. Sai firgita, mutum ya da ya kwanta ya firgita, da ya kwanta ya firgita, ko dinga jin faduwar gaba. To nan kuma a cikin dai al-Imamu Turmuzi jami' din nasa, hadisin daga Amr dan Shu'aib an abihi an jaddihi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya musu addu'a ta maganin firgita. Yace idan mutum ya samu kansa yana firgita ko gabansa na faɗuwa, sai dinga cewa uzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa a'udhu bika an yahdurun. Yace wannan zai dinga faɗa: a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yace mutum zai ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan ita ce addu'ar da mutum yake yana firgita sai in ma yaro ne, iyayen suka ga yana firgita cikin dare, sai su dinga karanta wannan suna tofa masa in zai kwanta bacci shikenan, ko kuma su yi masa daɗaɗɗiyar addu'a wadda Annabi alaihi salam faɗa ce daɗaɗɗiyar addu'a ba a kansa ba ma alaihi salam ya ce Annabi Ibrahimu alaihi salam ita ya dinga yi wa ɗansa Isma'ilu alaihi salam, ita ya dinga yi wa ɗansa Ishaq alaihi salam. To daɗaɗɗiyar addu'a ce, ita ce wa izuka bi kalimatin lahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin. Sai a tofa yaro, duk yaron da zai kwanta bacci sai mahaifiyarsa ta zo ta karanta masa wa izuka bi kalimatin lahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin, sai ta tofa masa sau uku. Ko yara nawa take da su, kowane sai masa shi kadai. In kuma ta ga za ta yi musu a haɗe, sai dai ta ce wa izuku bi kalimatin lahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin, sai ta tofa musu. In maza ne, in maza da mata ne ma haka za ta faɗa. In kuma mata ne tsura, sai ta ce wa izukunna Bi kalimatin lahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin, sai ta tofa musu uku. In ya mace ce ita kadai, sai ta ce u'izuki bi kalimatin lahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin. In ko mutum biyu ne, wannan ba bambanci ko maza ko mata, sai ta ce u'izukuma bi kalimatin lahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin, so uku. In an gama to ko sai a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine sinadarin na karɓar kowace irin addu'a a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan ana yi wa yara da daddaren za su kwanta, addu'a ce babba. Ya ce ina nema maka tsari a gurin Allah, wato daga sharrin shaiɗan, wato ko aljan mace ko namiji, sannan duk wata halitta mai dafi, ta shafi maciji da duk dangoginsa, ta shafi kunama da dangoginta, sannan duk wani ido mai haɗari wanda in aka ya kalli abu bala'i zai faɗa wa abun, ko baki mai kambun baka da ya ambaci wani abu akan abun sai abin ya faɗa masa, to duk ka nema wa ɗanka tsari daga wannan. Dabbobi masu illa ka nemi tsari, masu jan ciki ko gare ka nemi tsari, duk wani shaiɗani da wani aljan da aljana ka nemi tsari, duk wani mutum habisi wanda idansa akwai dafi ko a harshensa akwai dafi, duk ka nema wa ɗanka tsari akan wannan. Ake so duk dare in yaro zai kwanta sai a yi masa wannan. To wannan addu'a ce da Annabi alaihi ya ba mu ba tare da an haɗa sai an haɗa ta da komai ba. In ana yi wa yara wannan sai su yi lafiya. To sai abin da zan kammala da shi shine wato amfani da Fatiha, Fatihatul Kitab, a lokacin da wani abu ya samu mutum na rashin lafiya. Ita Fatiha ana amfani da ita a cikin sallah. Idan mutum misali zazzaɓi ya kama shi, bugun farko kana jin zazzaɓi ya kama ka, ko ka ji wani ciwon kai ya sara, to in maza ya alola isala raka'a biyu, in Allah da wani abun ya faɗi zai kwanta, ba zai zama ya faskara an nemi maganinsa a rasa ban Allah da ya karye kenan, dafinsa ya mutu. To Fatiha a cikin sallah raka'a biyu ake, amma fa abin yana kama mutum take zai, in ya bari aka ɗauki arabin awa ko awa ɗaya, to wannan ko ya ba zai ba, zai masa dai amfani, amma wancan wanda yake kashe dafin cutar ko da wani irin ƙarfi ta taho, to ta gama kenan, ba za ta yi illa da za a rasa inda za a yi ba. To wannan ake yi. To sai kuma lokacin da wani abu ya faru na wani abu ya faɗa wa mutum, to ana amfani da suratul Fatihatul Kitab. Wannan al-Imam al-Bukhari ya kawo lokacin da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi tafiya, a cikinsu akwai Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu. Da suka je wata ƙabila suka nemi a ba su masauki a karɓi bakuntarsu, za su kwana su tashi. Sai garin suka ce sam ba za su sauke su ba. Suka yi suka yi suka ƙi saukarsu, sai suka fita da garin suka koma daji, sai suka yi sansani suka sauka. To suna gari, suna gurin da suke zaune can, sai suka ji ana kururuwa a cikin garin da suka baro, ana ta ihu, ana ta kururuwa. Ashe shugaban kabilar shine maciji isara. Duk abin da suke amfani da shi na makari sun je sun yi, dafi ya ƙi fita, mutum yana ta gyangyaɗi zai mutu, dafi yana ƙara shigarsa. Sai wani ya ce kai, ga waɗansu baƙi da suka zo suka nemi a sauke su an ƙi,